Sama don su taimaki muminai, ya kuma turo iska don ta taimaki muminai. Kamar yadda surar dai kuma ta yi magana akan yaƙin Banu Quraiza, da yadda Yahudawa suka warware alkawari da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka ce mata suratul Ahzab? Saboda mushrikai ne suka haɗa ƙungiya. Abinda ake nufi Ahzab ƙungiyoyi, alhizbu ƙungiya, al-ahzab ƙungiyoyi. To mushrikai ne a lokacin annabi suka haɗa ƙungiyoyi, suka haɗa kai ga baki ɗayan suka dunkule, suka fuskanci annabi da musulmi don su yaƙe su. Kafiran Makka suka haɗu da Ghatfan da Banu Quraiza da Aubashul Arab, duk suka ce za su yaƙi musulmi a wannan lokaci. Amma ahammu shai, Allah ya taimaki musulmai muminai, ya juyar da kaidin waɗannan kafirai, kuma wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya taimaki annabi, ya ƙarfafe shi, ya turo masa mala'iku, ya turo da iska, kamar yadda za mu karanta, ta kori kafiran nan, ta yi kace-kace da su. Duka wannan agaji ne da tallafi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma masu imani dangane da wannan addini da kuma gata da yi musu. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana magana da annabi tun daga aya ta farko zuwa aya ta 20. Ba don komai ba saboda saƙuƙuka da Allah tabaraka ta'ala yake so ya isar. Yana magana da annabi amma yana magana da wannan al'umma din. Ita wannan ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ana nufin ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, wannan Imam Ibn Kasir ya ce hada tanbihun bil a'la ala al adna. Daga sama Allah yake faɗakarwa na ƙasa ya ji, ma'ana Allah ne a sama, annabi yana ƙasa da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah da wannan lafazi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Idan har annabi za a ce ya ji tsoron Allah, to ni da kai fa. Fa min dunin nabi sallallahu alaihi wa sallama bi tariqil aula, shi yafi dacewa wanda ba annabi ba, wa ahra. Talq ibn Habib yake cewa at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Kai aiki, ita taqwa kai aiki da yi wa Allah da'a a bisa haske daga Allah, kuma kana neman lada na Allah. Wa an tatruka ma'siyata Allah, ka daina saban Allah ala nurin min Allah, da haske daga Ubangiji, makhafata azabillah, kana jin tsoron azabar Allah. Da haka Allah ya ce ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Kamar sako ne aka ce ya ku jama'a ku ji tsoron Allah. Sako na biyu, Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kar kai da'a wa kafirai, kar ka bi su. Kamar cewa ake kai musulmi kar kai da'a wa kafirai, kar ka bi su. Wal munafiqin, da munafikai. La tasma minhum, kar ka ji daga gare su. Wala tastashirahum, kar ka ma nemi shawararsu. Allah ya hana annabi yayi kafirai da munafikai yayi shawara da su. Kuna jin saƙon? Gawa kafiri. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance aliman mai ilimi ne, hakiman ko mai hikima. Wa huwa haqqu an tuttaba awamirahu wa tuti'a, an tattabi'a awamirahu wa tuti'a. Allah shi yafi cancantan ka bi umarninsa kuma kai masa da'a. Allah shine masani bi awaqibil umur, al'amura, ƙarshen al'amura duka Allah shi ya sani. Mai hikima fi aqwalihi wa af'alihi, a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa. Shi yasa ya ce wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka, min qur'anin wa sunna. Ibn Kasir ya ce abin da aka yi maka wahayi qur'ani da sunna, qur'ani da hadisi. Kaga ashe qur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Wanda ya ƙaryata hadisi ya ƙaryata alqur'ani, wanda ya ƙaryata qur'ani ya ƙaryata hadisi, tare suke. Da haka wattabi' ma yuha ilaik, ka bi abin da aka yi wahayi a gare ka. Wannan umarnin na ka bi ma yuha ilaika, kamar yadda Allah ya yi wahayi na alqur'ani ga annabi, to haka kuma ya yi wahayi na sunna hadisi ga annabi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Ai qur'anin ma allamahu shadidul quwa ne, dhu mirratin fastawa. Dan haka baya magana akan son zuciya, baya magana akan ra'ayi. In dai annabi zai buɗe baki ya magana, to daga Allah ne. Wannan tazkiya ne Ubangiji yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga batun ma a ce ba za a yi aiki da hadisin sa ba, kaga ai bata ne wannan. Jahilci ne da rashin ilimi. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah fi jami'i umurika wa ahwalik, a cikin al'amuranka duka da halayenka duka. Wa kafa billahi wakila, kuma lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shine wakili, ya isa ya zama wakili. Wa kafa bihi wakilan liman tawakkala alaihi, Allah ya isa ya zama wakili ga duk wanda ya dogara gare shi tabaraka wa ta'ala, wa anaba ilaihi, ya kuma koma zuwa gare shi. Wannan aya ta ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ai ta sauka ne akan Abu Sufyan ibn Harb da Ikirma ibn Abi Jahal da Abil A'war ibn Sufyan as-Sulami. Waɗannan mutane guda uku, Abu Sufyan, Ikirma, Abil A'war ibn Sufyan as-Sulami, suna manya-manyan kafirai. Shi sa Allah ce wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Sai suka zo Madina. Da suka zo sai suka sauka a wajen ɗan uwansu munafiki Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ka gani, ka gani ko ka gani, ka ga munafurci ko? Kafirai ne ba. Da suka zo Madina sai suka sauka gidan Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Wannan abin ya faru ne bayan yaƙin Uhud. Annabi ya ba su aminci su zo su yi magana da shi. Malam, saboda ƙarfin musulunci a wannan lokacin, malam, da izzarsa, wallahi ba su isa su zo gurin annabi su ce za su yi magana da shi ba, sai sun nemi izini, sai annabi ya ba su iko, sai sun yi aike. Don Allah a gaya wa Muhammadu muna so za mu yi magana da shi. Annabi ya ce a gaya musulmi kar a taɓa su saboda abokanan faɗa ne. Inda ba dan annabi ya kafa doka a kansu ba, da sai dai su zama nama. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Annabi ya ce na ba ku aminci ku zo za mu yi magana da ku.
Da suka zo za su tafi, sai Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh da Tu'ma ibn Ubayriq suka raka su gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen Annabi, ashe Umar yana gefe, sayyidina wa Umaru yana gefe, ayoyi an yaji baki za su zo, ina zai yi nisa? Ya ce ya Rasulullah, a yi zancen nan muna nan gefe muna jin me za su faɗa. Suka tarar da Sayyidina Umar a tare da shi. Wallahi malam, ashe wai doka suka kawo Annabi. Shi fa wannan shugaban munafukan fa sahun gaba fa yake zuwa ya zauna tare da Annabi. Kaga munafurci ko? Abdullahi dan Ubay dan Salul in aka yi azhar ko magariba yana sahun gaba. Amma abun mamaki, kafiran Makka sun zo za su sauka a Madina, suka sauka a ina? A gidansa. To duk inda munafiki yake malam, yana ba wa kafirai kariya kuma yana taimakon su. Haka suke, suna ƙoƙarin su ɓoye kar a gane, su karɓi kuɗinsu, su ba su masauki, su musu komai, su shuna ku gare su. Gobe kuma an muku barna, su ne na farkon yi muku jaje. Ashe doka suka kafa Annabi, suka ce urfud zikra alihatina, ka daina ambaton allolinmu. Ka ji ko? Haka abin yake. Duk wanda ka faɗi gaskiya sai ya ce ka zagi nasa. Ba haka ake yi ba? A daina zagin waliyanmu, a daina zagin shi. Wa ya kira wani wali ya dura mai ashar? Wa ya kira shi ya zage shi? An yi bayanin gaskiya ne kawai. Da haka ka daina kiran allolinmu. Suka ce in baka gane ba, su ne Lata da Uzza da Manata. Tun da ka zo kana cewa a bauta Allah ta as-salisatal ukhra, a bauta Allah shi kare. Suka ce ka daina. Suka ce ga doka ta biyu kuma muna gaya maka, ka rinka gaya wa mutane cewa duk wanda ya bauta wa wannan Lata da Uzza da Manata za su cece shi. Ya ce to kar ka yi, kuma ga abin da za ka mana, ka ji reni. Kar ka ambaci allolinmu, kuma ka gaya mutane in an bauta musu za su yi ceto. Kenan ya musu dawa. Idan ka mana haka za mu ƙyale ka da kai da ubangijin naka. Ba ka ce kai kana da Allah ba, to muka bar mana namu allolin. Wannan magana da suka gaya manzon Allah ya bata masa rai, ya ji kunci, bai ji daɗi ba. Umar yana gefe ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, idan lana fi qitalihim, ka ba mu izini yanzu yanzu mu yaƙi waɗannan mutane. In ji wa? In ji Umar. Baya iya ɗaukar reni. A ina Umar kenan, ba fa da shi ake magana ba. Kurin yana jin magana kwafa yake, yana cizon yatsa. To da yake ba za su iya yin abu ba sai Annabi ya ba da izini. A gaban su malam ba su tafi ba. Umar ya ce ya manzan Allah, idan lana, kai mana izini fi qitalihim, za mu yaƙi mutanen nan. Ko idan lana fi qatlihim. Riwaya aka ce ba mu izini mu kakkashe su yanzu kafin su bar nan gurin. Kai Umar akwai yaji, kai citta ma ba yaji ba. Ka ba mu izini ba za su bar wurin nan ba sai mun kashe su duka. Sai manzo Allah ya ce ya Umar, inni qad a'taytuhum al-aman. Ai na yi alƙawari, na ba su aminci, ni nace su zo ba za a taba su ba. Kai haƙuri. Umar ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi, ya kalle su ya ce ukhruju fi la'natillahi wa ghadabi, ku fita tsinannun Allah wanda Allah ya fushi da ku, tashi ku tafi. Tunda Annabi ya hana ya kashe su, tunda Annabi kai Umar malam bai da tsoro. Malam waɗannan fa manyan kafiran kenan. Waɗannan mutanen Abu Sufyan, Ikrima ibn Abi Jahl, Abil Awar, ai ba sa taɓuwa. Umar ya ce ku tashi ku tafi, Allah ya tsine muku la'anannu, kuma kuna cikin fushin Allah. Manzo Allah kuma ya daɗa ƙara Umar haƙuri da ƙarfi, ya ce ya Umar, ka tabbatar sun fita daga Madina, waɗannan mutane kar su kwana yau a garin nan.
Ya ce ya Umar, ukhrujhum min al-Madina, ka fitar da su daga Madina su ba muri, saboda musulunci na da ƙarfi a lokaci. Sun isa su kwana? Wallahi ba su isa ba. Kurin sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin wada adahum wa tawakkal ala Allah. Ka rabu da cutar wasu, wada adahum, ba abin da za su iya maka, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Umar ya ce an gama, ya raka su ya ce ku fita. Ransa a bace, ina ma an bashi dama. Abin da ake nufi dum ala taqwa, ya Muhammadu ka dogara, ka dawwama akan taqwa, kar ka batta. Kai ma din bawa ka dogara akan taqwa. Da aka ce ittaqillaha, kar ka yadda ka bar taqwa. Malamai suka ce Imam al-Baghawi ya ce wal khitabu ma'an nabi wal muradu bihi al umma. Kaman da annabi ake magana amma al'ummarsa ake nufi. Haka ya zo a cikin al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan da Zadul Masir. Imam Dahak ya ce ittaqillaha wala tanqudil ahda alladhi bainaka wa bainahum. Duk da wannan magana da suka yi maka ya Muhammadu, ka ji tsoron Allah, kar ka warware alƙawarin da ke tsakaninka da su, kai dai sai dai in su suka warware. Wala tutil kafirina, kar ka yi da'a ga mutanen Makka, su ne waɗannan Abu Sufyan da Ikrima da Abu Al-Awwal. Wal munafiqina, cikin mutanen Madina Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da Abdullahi ibn Sa'ad da Tu'ma duka. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah mai ilimi ne kuma mai hikima ne tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya bi shi, ya bi abin da aka yi mai wahayi, ya yi riko da saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo masa, kada ya ja da baya. Don haka wannan saƙo na wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kar kai da'a wa kafirai, kar kai da'a wa munafikai, wannan ya shafi annabi kuma ya shafi sauran mutane gabaki ɗaya. Tunda ana magana ne da annabi kuma saƙo ne ake wato isarwa a ga sauran al'umma. To bari mu ji saƙo na biyu. Kun ji buɗewar surar Ahzab ko? To sai na biyu, mai Allah ya ce a rama.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم.
Na'am.
وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar da wani sako a nan. A shi ma wannan ayat ta sauka ne akan wani mutum da ake ce da shi Abi Ma'mar, Jamil ibn Ma'mar al-Fihri. Mutum ne mai wayo shi wannan Abi Ma'mar, Jamil Ma'mar, Jamil ibn Ma'mar yana da wayo, haziki ne, duk abin da ya ji riƙe shi yake gam. Wato yana da bala'in ƙarfin hadda da riƙe abu shi Abi Ma'mar. Qurayshawa suka ga haddar tasa ta wuce duk yadda ake tsammani, suka ce kai, gaskiya Abu Ma'mar yana da zuciya ne guda biyu, lahu qalbani. Wannan haddar da yake yi zuciyarsa ba ɗaya ba ne, zuciya biyu ne. Kuma daman ashe yana gaya wa mutane, ni fa da kuka ga haddata daban, to ni zuciyata biyu ne. Wannan shine ra'ayin waɗanda suke cewa haddace abu da zuciya ake haddace ba da ƙwaƙwalwa ba. Bal huwa Ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. A cikin kiraza, a cikin ƙirji, ayoyi ne bayyanannu suna cikin ƙirjin waɗanda Allah ya bawa ilimi. Kenan hadda da zuciya ake haddace. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun malamai, ba da ƙwaƙwalwa ba in ji wasu, wasu kuma suka ce da ƙwaƙwalwa. Don haka shi ka ce yana da zuciya ne guda biyu. Ya ce yana da zuciya guda biyu. Inna lillahi wa inna, labarin bai da daɗi. Kama ba yadda za mu yi. Zagin annabi yayi da yake cewa yana da zuciya guda biyu. Ya ce inna li qalbayni aqilu bi kulli wahidin minhuma afdal min aqli Muhammad. Wal iyadu billah. Kaburat kalimatan takhruju min fihi. Allah ya la'ance shi. Ya ce yana da zuciya guda biyu, duk zuciya ɗaya da yake ɗaya da yake hankaltar abu, hankali guda biyu ko zuciya guda biyu, kowace guda ɗaya ta fita Muhammadu. Ya zagi annabi. Allah da ikonsa lokacin da aka je yaƙin Badar, Allah ya sa aka cikin wanda aka raunana, aka illata, aka musu kace-kace, aka yaƙa, akwai Abu Ma'mar. An sassare shi, tsautsayi ya ɗebe shi ya fita yaƙin Badar saboda bala'in ƙiyayya ga annabi Muhammadu. Ya ce bari ya je Badar ya yaƙi Muhammadu. Ya gama zagin annabi a Makka, yana cewa wai ya fi annabi ƙwaƙwalwa, ya fi annabi tunani, ya fi annabi kaza. Ya tafi yaƙi. Cikin wanda za a daka, a illata, a sassara, akwai wannan Abu Ma'mar, Jamil ibn Ma'mar. Ana haka sai gashi Abu Sufyan ya haɗu da shi, ya gudu, an sassare shi, takalminsa ɗaya a ƙafarsa, ɗaya kuma a hannunsa. Wallahi tallahi. Abu Sufyan ya ce, ya Aba Ma'mar, ma halin nas? Abu Ma'mar, me halin mutane, yaya ake ciki? Ya ce ai zancen ba daɗi, duk an kakkashe mutane. Abu Sufyan ya ce fa malaka ihdana alayka fi yadika al-ukhra wal ukhra fi yadik wal ukhra fi rijlik. Yaya na ganka takalmi ɗaya a hannu ɗaya a ƙafa? Ai kaga duk wanda ya ga takalmi ɗaya a hannu ɗaya a ƙafa yana cikin bala'i. Ya ce wallahi Abu Sufyan, ni ai ban ma san cewa ɗaya takalmi na yana hannuna ba, ni na ɗauka gaba ɗaya suna ƙafata. Ya ce wallahi ma sha'artu illa annahu ma fi rijli. Sai Quraisha suka ce a gaskiya wannan yana nuna da yana da zuciya biyu, ai da bai kamata ya manta takalminsa ya sa a hannunsa bai san ya sa ba. Suka ce da yana da zuciya biyu ko hankali biyu, ai da ya zai raba takalminsa gida biyu kuma bai sani ba. To wannan maganar haka malaman tafsiri suke kawo ta a cikin asbabun nuzul. A mai Baharul Muhit Abu Hayyan ya kawo ta, mai Zadul Masir shi ma ya kawo isar, Wahidi shi ma ya kawo cikin asbabun nuzul, amma shi ya kawo bidun isnad. To haka dai suke faɗa dalilin saukar wannan ayar da malam ya karanta mana, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi kenan. Allah bai taɓa haɗawa mutum ɗaya zuciya biyu a cikin cikinsa ba, bai taɓa yi ba. Wannan Allah bai taɓa wannan ba. Wasu malamai suka ce wannan aya a Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ne kamar shimfiɗa ne qabla al-maqsud al-ma'nawi, kafin ya faɗi abin da ake nufi, yayi bayani akan amran ma'rufan hissiyan, abin da aka sani a zahiri. Ibn Kasir ya ce ba yadda za a yi Ba wani ɗan adam da ya taɓa sani kuma iya da cewa wai mutum yana da zuciya biyu ba. Kenan Allah ya tabbatar da wani abu ne da mutane daman sun san shi. Abu na biyu, ayat tana magana akan masu zihari, mutumin da yake kwatanta matarsa da uwarsa ko uwarsa da matarsa. Ba yadda za a yi wannan abu guda biyu su haɗu, matarsa ta zama uwarsa ko uwarsa ta zama matarsa, ba zai yiwu ba. Wannan abin da masu zihari suke yi, kamar mutum ya ce an cika zahari ummi, ya kalli matarsa ya ce ke kamar gadon bayan mahaifiyata, ana nufin uwarsa ce? A'a. Haka kuma abu na uku, duk wanda ya yi da'awar wani ɗan da ba nasa ba ya kawo shi gidansa, hankaka mai da ɗan wani naka, ka kawo ɗan wani ka mai da shi naka, to shi ma ka ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ba zai taɓa yiwuwa wancan uban ya haife shi, kai kuma kai ma ka zo ka haife shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Matanku da kuke yin zihari da su, Allah bai taɓa sanya su zama iyayenku ba. Ba yinda za a yi matarka ta zama uwarka. Abinda ka ce matarka bayanta kamar gadon bayan uwarka, ba haka ba ne, ƙarya ne. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Kamar yadda Allah ya ce a wata ayar ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum. Adi'iya, ‘ya'yan da kuke da'awar cewa naku ne, kamar yadda na gaya muku, mutum ne zai je ɗauko ɗa wanda ba nasa ba, a'a ɗan yarsa, a'a ɗan ƙanwarsa, a'a ɗan kawunsa, a'a ɗan abokinsa, saboda tsabar yana son shi sai ya ce ɗansa ne. Wannan haram ne, da a jahiliya ake, amma a musulunci haramun ne. Har ma wani ya kai yaron, ya kai shi makaranta, ya ce a sa masa suna iri ɗaya da na 'ya'yan da ya haifa, wai shi baya nuna bambanci, wai gani yayi hakan burgewa yayi. Jahilci, jahiliya ce wannan. Ba ka ɗauko ɗan da ba kai ka haife shi ba, ka kai shi makaranta, ka sa masa sunansa da sunanka, alhali ba kai ne ubansa ba. Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Manzo Allah ce man du'iya ila ghairi abi, duk wanda aka kira shi ba da sunan ubansa ba, kowaye aka jefar da sunan ubanka aka kira ka da sunan wani, sunan babanka wane, aka tsallake aka ƙi a sa sunan babanka saboda babanka ko mahaukaci ne, ko babanka talaka ne, ko babanka miskini ne, ko babanka kaza ne, ko babanka kaza ne, saboda an raina babanka aka sa maka sunan wani saboda ya fi shahara ko ya fi ɗaukaka. Ya ce duk wanda ya yi wannan yana sane, to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zamansa a gidan wutar jahannama tun kafin ya mutu. Kuna ganewa? Ba a kiran wani da sunan da ba na ubansa ba. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai gidan wani, in za a kai shi firamare ko makaranta, to a kira shi da sunan baban, ko da kansu ɗaya, ko da a gida ɗaya suke kwana, ko na makamancin wani. Wani bawan Allah ya taɓa kawo ɗansa makaranta, ya kai shi wurin headmaster. Wannan fa sai ga yaran ba iri ɗaya ba ne. Ce kai fa wai babanka? Sai uban ya ce a ni ne ubansa, sa mai suna. Ya ce a'a. Ya ce ranka ya daɗe, in dai ba kai ka haife shi ba, ka bari a sa mai sunan babansa. Ya ce malam, ba a nuna bambanci a gidana, ba a nuna bambanci, kar ka yadda ka nuna mun wannan. Haka suka taso a gidana, da haka duk 'ya'yana ne, kurin sa musu sunana. Headmaster nan haka ya rubuta sunansa. Amma wannan abun kafirci ne, kafirci, ka san kafirci, haramun kafirci. Za mu zo mu karanta aya akai.
To shine ya ce wa ma ja'ala ad'iya'akum. Kalmar ad'iya'akum jam'i ne na da'iyyu, shine alwalad almutabanna min abna'il ghairi, dan da aka yi tabanninsa, tabanni daga ibn ne aka mai da shi ba ɗanka ba, ka mai da shi ɗanka a dole hankaka. Adda'iyu a larabci ana nufin almansubu ila ghairi abihi. Wa ma ja'ala ad'iya'akum kenan, adiya jam'i ne na adda'iyu. Wani mawaƙi yake cewa da'iyul qaumi yansuru mudda'ihi liyulhiqahu bi dhin nasab as-samimi abil islam la aba li siwahu idha iftakharu bi Qais aw tamimi. Dan haka ad'iya'akum, waɗanda kuke kiransu kuke da'awar kaman ƴaƴanku ne, ba ƴaƴanku ba ne. Haka Allah ya ce. Wannan ayar naskhu tabanni kenan, an shafe mutum ya da'awar ɗan da ba nasa bai mai da shi nasa, kamar yadda ake a jahiliya, kame da shi kal ibnul mauludi laka, kamar ɗan da ka haifa, mutane su kira shi da sunanka. Kai su kan a jahiliya fa ko gado aka zo rabawa, wannan yaron kawai zai shiga layi ya ci gadon, ba ubansu ba ne amma saboda ɗan tabanni ne ya mai da shi ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanta Zaid bin Harisa ibn Shirahil al-Kalbi kafin a fara yi masa wahayi. Manzon Allah ma ya taɓa wannan. Zaid bin Harisa ya yanta shi, sai ya mai da shi gidansa saboda ƙaunarsa da yake yi. Maimakon a rinka ce da shi Zaid bin Harisa, sai ake ce da shi Zaid bin Muhammad. Kun san Zaid bin Harisa gudowa ya taho, yana abin nan ya taho Madina, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauke shi ya yanta shi. A gidan annabi yake har ake ce da shi Zaid bin Muhammad. Annabi ya mai da shi ɗansa. Wannan tun kafin wannan aya ta sauka kenan, kafin ayar suratul Ahzab da ta hana tabanni, wa ma ja'ala adi'iya'akum abna'akum. Kuma annabi ya sanya tsakanin yan uwantaka tsakaninsa da shi da Hamza ibn Abdul Muttalib. Yace kai Zaidu ibn Muhammad sunanka yau, kuma kai dan uwan Hamza ibn Abdul Muttalib. Yayin da manzon Allah ya auri Zainab binti Jahsh, da matar Zainab binti Haris, wannan Zainab, wannan Zaid bin Harisa ne. Ka duba ikon Allah malam. Wannan Zaid bin Harisa a gidan Annabi ya tashi, yaron manzon Allah ne, yayi wa manzon Allah hidima. Ita ma wannan Zainab din yar uwa ce, yar gidan gogon Annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. Akwai dangantaka. Annabi ya haɗa aurensu, suka yi aure. Amma Zainab tun da aka yi auren nan ba ta son Zaid bin Harisa. Aka yi ta kawo ƙara, Annabi yana sulhunta su. Tafi gida, Zaidu ya kawo ƙara ya ce ya Rasulullahi matan nan ta mun kaza, ba ta so na. Annabi ya ce ka yi haƙuri. Amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Zainab te ta abubuwa na ka san idan mace ba ta son mutum malam rayuwar ba daɗi. Shi yasa kar ka yadda ka haɗa an ɗanka da auren yarinyar da baya son ta. Ya fi muni ma in namiji baya so, ya fi muni. Kar kuma ka yadda ka haɗa ɗiyarka da namijin da ba ta so. Ita mace da ka san aljana haka take. In tana so tana so, ba ta so kurin ka haƙura a nema mata wani. In wanda ta kawo ba a yadda da shi ba, a ajiye ta ta sha jira sai Allah ya kawo wanda aka yadda da shi. Wallahi ba zai ji daɗin zama da ita ba. Yanzu wannan abin da nake so ku gane, ku duba annabi fa ya shiga cikin magana, amma da yake mace ita mace ce, ta nuna ƙarara ba ta son sa, kurun bai mata ba. Shi kuma yana so ya bi umarni, to matar ba ta so, ya zai? To ka san me ya faru? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara Bayan ya aure ta, tunda ba ɗansa ba ne na cikinsa, ɗan tabanni ne, sai ya sake ta. Kurun annabi yana zaune, kurun sai Allah ya masa wahayi, za mu zo mu karanta a cikin suran nan. Kawai ya ce ya aura masa wannan Zainab ɗin. Shi ba yake sulhu tsakaninsu, shi yake ta gyara tsakanin, shi yake kaza. Allah kaurin iya yi wahayi, ya ce an aura maka ita. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajanaka. Wani Zaidu shine wannan Zaidu bin Harisa da muke tattauna a kansa. Muhammad. Bayan Zaidu ya kusance ta, ya sadu da ita, zawwajanaka ha, mun auren maka da ita. Akwai ja? Babu wani zance a karam kala, Allah ya riga ya yi. Ai shi yasa wata rana matan annabi suka zo suna ta abubuwa, ana ta mata abin nan, ana ta abubuwa. Wannan ta ce ita ce kaza, wannan Aisha ta ita ce, ita ce budurwa, ita ce amarya, ita ce kaza, ita ce mai matsayi, ita ce kaza. Kowa ta zo ta yi bayani. Zainab ta tashi ta ce ya Rasulullah, ina da bayani. Ta ce mata ku saurara. Ta ce dukkan ku gaba ɗaya, ka san mace malam sai haƙuri. Shi yasa wani lokaci in suna faɗa a zuba ido a kalle su a more sannan a raba su. Zaka in masu magana ne zaka ji bayani. Magana cewa fa ne a raba su, ba cewa ne a bar su ba. Kar ku je ku yanke daidai gurin a bar su a boda. Ta ce wa mata annabi zawwaja kunna a hali kunna, ku fa dukkan ku gaba ɗaya iyayenku ne suka aurar da ku. Nana Zainab kenan, wannan Zainab binti Jahsh ta ce wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ta ce ni kuma a cikin matan annabi ni daga saman bakwai Allah da kansa ya ɗaura aure na. Ta ce in akwai wata magana mai magana, fa iza ar-ru'usu qad ayna'at, sai gashi kayukan matan annabi kowa ta shiru haka. Nana Aisha kuma ta zo ta ce a ta ce ya Rasulullah, ina da tambaya da bayani. Kai ne ka zo da tumakinka da awakinka za ka yi kiwo, ka je jeji ka tarar da kala biyu, ga wancan jejin shanu da awaki da raƙuma sun shiga sun yi kiwo, wancan kuma ciyawa koriya shar ba wanda ya taɓa shiga. Don Allah idan ka zo ina za ka kora tumakinka da dabbobinka? Annabi ya ce tab, inda ba a taɓa shiga ba. Nana Aisha ta ce sai an jima, haza wassalam. Abin yana faɗi. To yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya auren masa da wannan baiwar Allah, ita ce waye? Ita ce Zainab. Wallahi malam sai munafukan nan da muke magana a kansu suka fara yaɗa zance, ai an yi abun kunya, an yi abun kunya. Suka fara faɗa cewa ai ta zawaja Muhammadu imra'atu ibnihi wai huwa yanha an zalika. Yau ga Muhammadu ya auri matar ɗansa kuma shi yake hana kar a haka. Sai Allah ya ce wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum. ‘Ya'yan da kuke cewa ‘ya'yanku ne kuke tabanni ba ‘ya'yanku ba ne. Wannan maganganu ne na bakinku, la haqiqata lahu. Da haka da ake cewa Zaidu bin Muhammad ba ɗan Muhammadu ba ne, ballantana a ce Muhammadu ya faɗi magana ya daɗa canja ta. Sam ba ɗan Muhammad ba ne. Wannan iddi'a'u nasab ne, la haqiqata lahu. Wallahu yaqulu al-haq. Allah shine yake faɗan daidai, wa huwa yahdi sabil. Kuma Allah shine mai shiryarwa zuwa ga hanya. Ka karanta? Ka karanta? Sabon kamu. Karanta. Ma ja'ala Allahu lirajulin.
وجعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Haka.
وما جعل أزواجكم منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Sai ce me?
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Sai me?
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Na'am.
من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Na'am.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Sai me kuma?
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Na'am.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Allahu akbar.
وأعد للكافرين عذابا أليما.
Aha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود
Na'am.
فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها.
Na'am.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na'am.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم.
Na'am.
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله
الظنونا.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Na'am.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Na'am.
إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها.
Na'am.
وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Barakallahu fi. Wallahi kamar mu ci gaba da fassara amma ba lokaci. Insha Allah wannan kanun labarai ne, sati mai zuwa da ikon Allah za mu ji mai saƙon yake ciki. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure muna neman Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.